إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Yayin uwa, abu mafi girma da Allah ya yi umarni da shi shine tauhidi, shine ɗayanta Allah a cikin abubuwa guda uku. A ɗayanta Allah wajen ayyukan shine ifradullahi bi af'alihi, mu yadda da cewa Allah shine mai kowa, mai komi, mai rayawa, mai kashewa, mai arzitawa, shi ke saukar da ruwa, shi ke yin abun da ya so. A cikin ayyukan nan kuma da yake yi, ba wanda yake tarayya da shi, ba wanda yake kama mishi. Gaba ta biyu shine ifraduhu bil ibada, shine ake kira tauhidul uluhiyya. Mu yadda cewa shi da yi halittar, shi da yake kowa yayi, kowa yake komi, to kuma duk abin da za mu yi in dai sunan shi ibada ne, ma'ana abin da in ka yi kake sa ran a baka lada, to za ka yi shi ne dan Allah shi kaɗai, ya zamanto wani bai da rabo a cikin shi. Gaba ta uku a ciki shine mu ɗayanta Allah cikin sunayen shi da sifofin shi, shine ifraduhu fi asma'ihi wa sifatihi. Allah yana da sunaye, yana da sifofi, kamar yadda ke cewa walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha wa dharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi sayujzauna ma kanu ya'malun. Allah yana da sunaye wanda suke kyawawa, wayanda suke kutsawa a cikin wannan sunayen karkatattu ne, ka rabu da su, Allah zai saka musu game da iri abin da suke aikatawa. Daga cikin sunayen Allah, sunan shi wanda yake na farko shine Allah ɗin karan kanshi. Har shi da kanshi yake tambayar mutane, hal tasma'u lahu samiyya, ka ji wani wanda yake ya taɓa yin azarbabi, ya taɓa yin gigita ya sa ma kanshi suna Allah tun da kake? Babu. To yana da wasu sunaye wanda ba wa'annan ba. Sannan kuma yana da sifofi. Daga cikin sifofin shine rahama. Daga cikin sifofin shi Allah yakan yi hushi, Allah yakan yi dariya, Allah yana da, yana da, yana da. Akwai sifofi na zati, Ubangiji yana da huska, Ubangiji yana da hannaye, Ubangiji yana da ƙafa. Ya suke ba mu sani ba, amma dole mu yadda da su akan haka. Idan muka harhaɗa wayannan abubuwan, mun yi ma Allah cikakken sani kuma mun ɗayanta shi inda ake so. To akwai abubuwan da suke zuwa su warware wannan abun, duk da mun faɗa da baki, to wani lokaci magana da za mu yi, aikin da za mu yi zai iya zamanto ya nuna cin karo da wannan tauhidin da muke daga Allah. Yarda da cewa Allah shi kaɗai ne in nan a cikin komi nashi, to akwai lokacin da magana da ke hita bakinmu da aikin da muke yi suna nuna cewa ba mu yarda ba. Ko da mu mun faɗa da baki, sai ya zamanto a ba mu yarda ɗin ba. Wayannan abubuwan dole mutum ya nisance shi. Daga ciki akwai kira wani wanda ba Allah ba, ko yarda da wani, ɗaukar wata siffa ta Allah ko wani suna a baiwa wani wanda ba Allah ba. Duk.
Duk abin da yake shirka ne, shirka shine haɗa Allah da wani a cikin duk abin da yake bauta na, dole mu nisance shi. Shi yasa Allah ya kausasa harshe wajen magana akan wannan. Ya ce na farko, kada ku ɗauki Allah ya zamanto alloli guda biyu ne, wala tattakhidhu ilahayn ithnain, kada ku mai da Allah su zamanto biyu ko abubuwan bauta su zama biyu. Wani wuri ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalith thalatha, wayanda suka ce Allah ɗayan alloli uku ne, akwai Allah Allah, akwai Isa Allah, Maryam Allah da sauransu, Allah ya ce sun kahirta. Haka wa'inda suke da'awar wahadatul wujud, komi ma Allah ne, ana samun shi cikin wa'inda suke da'awar musulunci, ana kira wannan abun wahadatul wujud, wanda shi a ganin shi komi Allah ne. Kuma ga ma dalili a wajen shi a cikin Qur'ani, ai Allah ya ce la ilaha illa ana, ba wani abin da ake bauta face wannan abun ni ne. Wannan bata ne. Wasu daga cikin su cikin rubuce-rubuce idan za karanta sai ka yi tunani, mai hankali zai iya faɗan wannan? Wani daga cikinsu yake cewa wa mal kalbu wal khinziru illa ilahuna wa mal ilahu illa rahibu fil kanisati. Wai da kare da alade duk allolin su ne, ga bakin shi kenan. Ce fa tauran taraniya fil kanisati sajidu wa tauran taraniya fil masajid raki'u. Ce wa maliya fi hukumul ilahi bi jahidu. Wata rana ka gane ni a coci ana sallah da ni, wata rana ka gane ni a masallaci ana sallah da ni, ni ba ne ma Allah jayayya, duk inda ya kai ni shikenan. Wannan su ne ake kira masu da'awatul wujud, shine yan boko ke ce ma interfaith. A kira ku kuna musulmi, wancan suna Yahuda, wancan suna Kirista, a ce ai duk dai Allah guda ake bauta, kamar yadda Bahaushe yake cewa duk bori guda ake matsayi ko a su ba Allah guda suke bauta ba, kamar yadda Allah ya yi bayani. Kai kai ne ke bautar Allah guda ɗaya, saboda haka duk abin da ke zuwa ya zama ya yi cikas, ya yi cin karo da wannan bautar Allah, kaka nisance shi. Idan ka riga ka haƙaƙe wannan tauhidin da ake nema gare ka, wanda yake shine da'awar dukkan annabawan da Allah ya turo. Allah ya turo annabawa 124,000, 124,000, dukkan su annabawa. Daga cikinsu manzanni guda 313. Bambancin shine kowane manzo ya zo da nashi littafi na musamman. Sauran annabawan suna zuwa ne su jaddada shari'ar da take cikin littafin manzon da ya gabace su. Amma gaba ɗayansu abun kiransu guda ne, shine a ɗayanta Allah, la ilaha illallah shine kawai. Sai dai a zamanin kowane manzo sai ka haɗa da sunan shi. Zamanin Annabi Nuhu in ka ce la ilaha illallah, Nuhu rasulullah. Zamanin Ibrahim, la ilaha illallah, Ibrahim rasulullah. Musa haka makamantan shi. Amma dai da'awar guda ce, shine ɗayanta Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama sai da yi shekara 13 a Makka, abinda ake kira gaba ɗayan shi tauhidi ne, mutane su san Allah, su ɗayan tashi a cikin magungunan su, a cikin ayyukansu. Dole ne mu tsarkake bakunan mu a cikin wasu magunguna da muke yi. Wani lokaci za ka jingina ma Allah abun da yake bai dace a jingina ma Allah ba. Duk irin wa'annan abubuwan sai mutum ya nisance shi, hatta da abin da malamai suka kira shirkul khafi, boyayyar shirka, wanda ba a tunanin ka kahirta ne, amma dai bai kamata kuma bakin ka ya furta irin wannan ba. Shine kamar misali a ce kayi kun yi yin hatsari a cikin mota, sai kuma Allah ya gyara abin da ya hatsarin bai faru ba. Mai yiwuwa misali tayar mota ce ta cire, ta je kamar za ta walkaɗe, Allah ya sa kuma abu ya tsaya. A lokacin da ka zo kana ba da labari, misali sai ka ce ka yau in ba dan da yake shofar in nan ya sa hannun shi ba, experimente ne, da yanzu ƙarshen ta muna likita ko kuma muna makabarta. Sai a ce maka wannan maganar da kai a cikinta akwai shirka. Ba a ce ka zama kahiri ba, a bambance, a cikinta akwai shirka. Abin da ya dace da kai shine ka ce yau ba dan da Allah ya gyara ba, sa'an nan sai kuma kai sauran maganar da ya rage. To haka a cikin magunguna, haka a cikin ayyuka, duk abubuwan da za ka yi to ya zamanto Allah kawai kan nuhata. Yana daga cikin shirka wadda take ɓoyuwa gare mu shine kai ne misali ka zo kana yin sallah, ka shigo masallaci kana son ka yi sallah, kana sallar ka normal yadda dai ka saba, karatunka da duk hai'a ta sallah kana yi normal, sai ka ji cewa ga wani ya shigo, misali ka ji murya shi, sai aka samu canji a cikin sallar taka.
Idan shigowar nan da ya yi sai ka rage, misali kana karatunka ne a bayyane, sai ka sassauta sautinka, ka rage da tunanin kada ya ce dan shi ne kake yi. A fahimci wannan, ka rage sautinka dan abin da ya sa ka rage shi ne wai dan kada kana tunanin ne kada ya ce wai dan ka ga ya shigo ne ko dan ka ji shigowar shi ne kake daga murya kana karatu haka. Wannan abin da ka yi shirka ne, kana ƙi yi ma Allah bauta dalilin wani. Da a ce kuma ƙara sautin ka ne kai ka gyara murya, to yanzu riya kake yi, ita ma ƙaramar shirka ce. Yanzu kana yi ne dan wani ya gani, dan wani ya ji. Duk yana daga cikin abubuwan da ya kamata mu nisance su a cikin magunguna, musamman ma dai lafazi, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa aktharu khataya ibn adam fi min lisani ko fi lisanihi. Mahi yawan laihukan da ɗan adam yake aikatawa daga harshen shi ne. Har sahabbai ma suke mamaki, duk abin da harshe ya faɗa sai an yi aiki da shi. Ya ce ai in an zo hilin kiyama, duk wanda kaga an ɗaure shi, sannan sai aka juya shi ana jan ƙawahun shi, goshin shi da hancin shi na jan ƙasa, za a je wuta da shi, to harshen shi da ya ja mishi. To da harshe ne mutane suke yin shirka mahi yawan lokaci, wanda da dama ba san ko suna ga yin ta ba. Shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana shirkan na a cikin al'ummar shi boyayyar abu ce, kamar yadda sawun tururuwa yake a cikin duhun dare saman bakin dutse. Abu ne wanda zaka gani. Shi yasa a taƙaice, bayan ka yi dukkan ƙoƙarin ka na nisanta shirka kowace iri ce, ta magana, ta aiki, to kuma sai ka ƙara da addu'a: Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika bi shay'in a'lam wa astaghfiruka lima la a'lam. Ya Allah, ka tsare ni kada in haɗa ka da wani a cikin bauta alhali ina sane, abinda kuma ni yi ba na sane, to kuma Allah ka gafarta mini. Daga cikin samarat, abinda alherin da zaka samu idan tauhidin ka ya zama tauhidi, shine na farko zaka shiga aljanna, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya shaida la ilaha illallah Muhammadur rasulullah da gaske har a cikin zuciyar shi, ya ce adkhalahu aljanna ala ma kana min al'amal, Allah zai shigar da shi aljanna da gwargwada aikin shi. Har Abu Zarri yake cewa ya Rasulullah, wa in zana wa in sarak, ko da ma yayi zina yayi sata? Yace wa in zana wa in sarak, ko da yayi hakan din. Ya sake maimaita, manzo Allah ya maimaita mishi, ya sake maimaita, manzo Allah ya maimaita mishi, yace ala ragami an fi Abi Zar, ko da Abu Zar bai so ba. Ma'ana tauhidi inda shine babban abu. Duk wani aiki da za ka yi, in tauhidin baya nan, to aikin bai samu wurin zama ba. Shine Allah ya kawo ka'ida: wa man ya'mal salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min. Aikin da duk za ka yi sai ya zamanto dabar akwai imani, shine foundation, sannan sai aikin ya samu wurin zama. In ba haka ba, duk wani aiki da za ka yi, sallah, azumi, zakka, ko ma menene, gaba ɗaya sai an je gobe kiyama sai a nuna maka ga asalin ladar da ya kamata a ce an baka. Amma saboda ba wannan tauhidin, ba samu gindin zama ba, Allah ya ce wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Sai mu nuna musu ga aikin, kuma daga baya sai a narke shi ya zamanto kura abu shekewa. Na harko kenan, shine babban abun da yake jawo maka shine insha Allah za ka shiga aljanna da gwargwadon aikinka. Amma dai in dai ka je ma Allah da tauhidi, ka je mishi da cikakken tauhidi, to tabbas za ka shiga aljanna. Abu na biyu shine tauhidin ne naka da Allah yake sa maka a cikin dukkan halin da ka samu kanka ka iya hita. Saboda me? Saboda idan ka san cewa in wani abu ne yake damun ka, Allah yana da maganin shi, ka kenan hankalinka sai ya kwanta, sai ka sheƙa wajen mai magani wanda yake da yana da, kuma idan an roƙe shi yana bayarwa, kuma bayarwa ba ta rage abin da ke wurin shi, sai ka koma ka roƙe shi. Idan wani abu ne kake jin tsoro, to shi ubangijin ya yi wannan abu, sai ka koma gare shi kuma ka nemi tsanin shi ya ba kariya daga wannan. Yadda da ka yi cewa Allah yana nan yana ji, mai iko ne, to sai ya ɗoke maka wahalhalu gaba ɗaya na rayuwa. Allah ya dacar da mu. Aqulu ma tasma'una, astaghfirullah alazim li wa lakum lisa'il muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Dunguriyandiyaŋ boŋ, hay kaŋ boŋ iri salaŋ nga ti tawhiido. Boro ma kookari ga tawhiido din hanse. Ifo ti tawhiid? Nga ti ni ma Irkoy footarandi nangu hinza. I jina day, Irkoy teerey kaŋ a ga te, nga hinne no ga a te, boro kulu no si di Irkoy se. Irkoy nga no ga taka, nga no ga wi, nga no ga arzakandi, nga no ga boro fo talkandi. Hay kulu kaŋ Irkoy hinne no ga a te, ma yadda kaŋ i jina day nga hinne no ga a te, wo-din banda boro kulu no si a gaakasinay. I du alsilaamey ra borey kaŋ yaŋ daray, a go daray, hay kaŋ naŋ i daray, i fatta alsilaamataray, i na alsilaamataray fonda taŋ, ngey wo ni ga ma, a se no i ga ne gulaatu suufiya. Ni ga ma i ga daŋ maayey kaŋ maayey din ngey wo do i gonda maana. Da ni ma suufiyey i ne filaana wo gawsu no. I do haray sanga day a bare ga te ministre neeya Irkoy gomnato ra. Sanga day sohõ nga wo a ga Irkoy gaakasinay a teerey ra. Wal iyazu billah, Irkoy m'iri wa da daray wo-din. Ihinkanta, ni ma Irkoy footarandi hay kulu kaŋ ibaada no. Ifo ti ibaada? Ibaada ka ti hay kaŋ ni ga te, wala sanni kaŋ ni ga ci, ni ga naata Irkoy ma ni no a sufura. Wo-din a se ni ga ne ibaada. Da ni go ga a te mo, ma si ta boro fo ba ma furo a ra. Ma si te boro fo ma di se, ma si te boro fo ma maa se, ma si te ni ma du ga boro fo dukurandi se, ma si te ni ma boro fo yadda ceeci. Ihinzanta, Irkoy mo a gonda maayey, a gonda sifayaŋ. Maa hannante, sifa jeerante. Maayey din ba i ka ga saba nda boro fo a takari fo maa, to kulu ma si miila kaŋ i kulu afollonka. Masalan, Irkoy a maa ka ti Ar-Rahman. Doŋ day i ma daray, i ma du boro fo kaŋ hala i ga daŋ a se Abdurrahman, kulu i ga daŋ a se Rahman, masalan. Wala Irkoy a maayo, a go a maayey ra Al-Musawwir. To, kulu i du boro fo mo kaŋ i daŋ a se Musawwir. Nga ya day ne, maayey din kaŋ yaŋ ga ba. To, ba borey din, maayey din i hima care, ma si miila kaŋ i wane maana kulu afolloŋ. Ihinzanta, sifa, Irkoy gonda sifa jeerante. Irkoy wo a gonda, a ga suuji. Irkoy wo ga dukur. Irkoy ga yadda. Irkoy ga haaru. Ma si miila hala Irkoy dukuro a ga hima a takaharey wana. Ha'a. I si hima care lay, lay, lay. Da Irkoy ban ga dukur bora ga, a si ye ga yadda a ga koyne. Da Irkoy ban ga yadda bora ga, a si ye ga dukur a ga koyne. A ga waani nin, nin kaŋ takaharo ni, waani waani nin adamayze, kaŋ hunkuna ni ga hin ga naanay boro fo ga, suba ni ma ye ga wow, wala hunkuna ni go borey kaŋ go ga wow ra, a wane suba da ni du hay fo, ni ma furo borey kaŋ yaŋ ga a saabu. Wo-din wo takaharey do no haray no a go. Irkoy wo a sinda wo-din. Nga ti tawhid. Hay kulu kaŋ ga a feeri, kaŋ ga tawhido din feeri, kaŋ ga a fo caraw, to ma kookari ga moora. A ma ciya sanni no kaŋ boro ga ci, a ma ciya goy no kaŋ boro ga te, hayey din me nda me fanna day i ga tawhido wangu, to kulu ma kookari ga moora. Da ni tawhido boori, i jina day ni ga du aljanna. Wo-din sikka kulu si a ra. Goy kulu kaŋ ni te, ba day Irkoy koddoro a ga ni gurzuga, ni goy, a ga ni gurzuga goyo din ma ga, kokoranta day bora ga furo aljanna. Ni di wo-din te samara ibeeri. Ihinkanta, da ni yadda kaŋ Irkoy wo a go no, nga ti hinakooni, nga ti gaabikooni, nga no ti gondako. Yaadin ga hay kulu kaŋ no anduɲɲa ra mo, haya ga te ni se dogonay. Zama ni ga bay kaŋ ni gonda boro fo kaŋ hay kulu kaŋ ni sakulla ni ga zuru no a do ga ŋwaaray. A ŋwaara mo a mana to ni ma hay fo jilmandi koyne. Ha, ma ni kambey sambu hinne ga ci a se. Déjà a ga bay bo, amma a ga ba ni ma ci nga se: Irkoy ay no ya-cine, wala ay wa da ya-cine da hari kaŋ ga hima nda yaadin. Irkoy ma iri waafakandi wo kaŋ a ga ba ga yadda. Donc, juste à résumer, la priorité au tawhid dans tous nos actes, dans toutes nos paroles. Et c'est quoi le tawhid? C'est l'unicité d'Allah subhanahu wa ta'ala. Et pour résumer, si on croit en Allah subhanahu wa ta'ala, on croit en son unicité, son omniscience, son omniprésence, son omnipotence, la première des choses, c'est qu'on aura accès au paradis, ça, il n'y a aucun doute. Parce que le prophète, alayhi salatu wassalam, il dit, toute personne qui atteste qu'il n'y a aucune divinité digne d'être adorée en dehors d'Allah subhanahu wa ta'ala et que moi, Muhammad, je suis son messager, cette personne entrera au paradis quoi qu'elle fasse.
Il y a même un des compagnons, Jundub bin Junada, kaŋ se i ga ne Abu Dhar, surnommé Abu Zar. Abu Zar, il s'étonna, il dit, quoi qu'il fasse, ya Rasulallah, même s'il vole, même si il fornique, il dit, quoi qu'il fasse, ya Abu Zar. Il répète trois fois, il dit, n'en déplaise à Abu Zar, cette personne entrera au paradis. Ce n'est pas une invitation au vol ou à la fornication. Mais c'est pour dire que le tawhid, quand la personne arrive à compléter son tawhid, l'unicité d'Allah subhanahu wa ta'ala, quand c'est parfait, la première des choses, c'est qu'il soit sûr que tu entreras au paradis. Le deuxième élément, c'est pour les difficultés de la vie quotidienne. Si nous croyons à l'omnipotence d'Allah subhanahu wa ta'ala, à son omniscience, tout ce qui relève d'Allah subhanahu wa ta'ala, ça nous facilite beaucoup de choses. C'est parce que nous croyons justement en Allah subhanahu wa ta'ala que dans des situations difficiles, dans un tumulte, au moment où certains qui n'y croient pas en Allah subhanahu wa ta'ala, ils se donnent la mort, nous, on n'abdique pas, on avance, on espère. Pourquoi ? Parce qu'on croit qu'il y a un être suprême qui est là, notre Créateur, et vers qui nous pouvons nous tourner et auprès de qui nous allons forcément trouver solution. Qu'Allah subhanahu wa ta'ala nous conforme à ce qu'il aime et agrée. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين. اللهم إنا نعوذ بك من منكر الأخلاق والأعمال والأهواء. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى كلها وصفاتك العلى كل خير سألكه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وآله وسلم، عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك بأسمائك الحسنى كلها وصفاتك العلى من كل شر استعاذ بك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وآله وسلم، عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. إنا نسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. الحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.